Menene? Sannan kuma ka yi compliance da best practice na duk duniya. To wayannan manufofin guda biyar da aka jera su ne manufofin aiwatar da budget. Kuma permanent secretary ya yi daidai, kar a ji labari a sha shayi kawai an ajiye takarda a cikin haka ya ce ya tsaro tambayoyinsa guda tara, kuma zai ringa tambaya domin a tabbatar an fahimci abubuwan. To na gode.
A gurguje, kamar yadda presenter ya faɗa, kowa ya duba littafin da yake gabansa. A page 2 akwai bulletins da aka yi guda ɗaya wajen zuwa wajen huɗu ko biyar. That's are the purpose, the objectives, aims na meye budget ɗin nan. Kowa in ya rufa zai ga yana da shi. Tambaya ta ta biyu, ina son ma'ajin ƙaramar hukumar Kura da ma'ajin ƙaramar hukumar Tarauni da PRS na ƙaramar hukumar Shanono su mana bayanin wasu stages da ake taken, ake ɗaukar into consideration wajen budget formulation. What are the stages? Director Budget, ina ga nan kamar dalilin da ba ta yi da ta stages da baya. Nobody is perfect. Nobody is perfect. Which is in an tambaye me ya san da shi da ba masa sani. Ba ala ko na ga ya mun nan fahimta ba shi ne ya ta ba. Abin da yasa nake point ce gari kaza gari kaza. Ga tunani na a can yanzu ya kamata ya zama ya fi haka. So there is no reason whatsoever gwamnati a halin da ake ciki za ta kashe resources ɗinta don ta ilmantar da kai abin da zai ci da jama'a ta gaba. Kai kuma kai na kuma. Bayan mistake zan iya kiran wani kuma a ce ma'aikacin gari kaza sai ka bayar automatically ya kawo ba zama gari mai ruwa. Kuma ya zo ya yi masa. In ya san ba zai ba sai ba wa mataimakinsa dama sai ya zo yana da kusa. By calculation ya kamata a ce mun kai mun kusan ka. Why the default?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khalil Yusuf Musa, Treasurer of Kura Local Government. A fahimta ta, stage na farko a harkar budget, zama na shugaban ƙaramar hukuma, amma fahimtar da shi menene budget ɗin kuma ya za a yi shi. Domin da yawa shugabannin ƙananan hukumomi ana karanta budget a gabansu tun daga farko kuma a fahimtar da su da yake ba. Step na biyu a fahimta ta shine za a taho da shi Ministry for Local Government, a zo gaban 'yan kwamiti wanda aka ware wannan local government wanda su gabatar da wannan budget ɗin, idan da gyare-gyare da komai su ba su, wanda su ne suke wakiltar kwamishina local government, domin shi ne za su masa bayani. Step na gaba shi ne wanda za a ɗauka shi ma a tafi majalisa ta dokoki ta jiha, wanda shi ma a shugaban majalisa ya ba da yan kwamiti wanda za a je a yi musu bayani yadda yake, shi ma su ɗauka su je su gaya masa, wanda daga ƙarshe a kai shi neman approval zuwa wajen mai girma gwamna. Assalamu alaikum.
Yana ko wanda zai ƙara dan da aka kama akwai ɗan wani missing ne.
Kun kula da shi kuma ya fito da wani strong abu. Kai PMS sai ka je ka ce wajen sau 15, ka ce mana complain a wani kai an biyan ka. Kai an biyan ka, kai kake wahala da kuɗi ka kake an biyan ka. Ka tsallake state, shugabannin ka da kake wajen ka baka fahimtar da su sun fahimci me wajen ba. To ya zai ta kan ciyaman ka narka ma kuɗi kana ɓatawa? Amma aka yi ƙoƙari da ciyaman da makarabansa, duk wanda ya kamata ka fahimtar da shi menene abun da kake yi. Ya fahimta sai akwai wani missing link guda ɗaya, shi ne town hall meeting. Akwai ƙari? To ga wani zai sake fahimtar.
Ci da menene shi? Fito mana.
Assalamu alaikum. Kamar yadda aka ce a tsaron budget, abu na farko shine a ai zan faɗa kai. Abu na farko shine kamar yadda mai magana farko ya faɗa, shine tattara stakeholders. Wato in ka bayan in kai wa ciyaman ko kuma shugabanni na karamar hukuma bayani ga shi ga shi ga abin da ke da duk wanda suke da ruwa da tsaki a harkar, then next daga wannan sai kuma issue na circular da Ministry for Local Government take turowa a yi preparation na budget ɗin. After an yi, sai kuma na gaba shine issue ɗin town hall, wanda za a tattara dukkan waɗanda suka cancanta na ƙauyuka da ƙungiyoyi da shugabannin al'umma irin dagatai, masu unguwanni da sauransu. Don me? Don su faɗi abubuwan da ya kamata a saka a cikin budget ɗin wanda ya shafe su. Daga nan sai a tafi a tura, sai na gaba shine a tafi vetting, wato a tura budget ɗin zuwa Ministry for Local Government, a tattauna a ga inda yake da gyaran yare a gyara. Daga nan kuma idan an kammala sai a turo, an kammala budget sai a turo, an yi gyare sai a turo Ministry for Local Government, inda ya tura wa majalisa for approval. Wannan a bayyana da su ne stages ɗin. Na gode. Suna na Suleiman Wada, HOD Director. Okay.
Jama'a, salamu alaikum. So maganar da shi ma'ajin Kure a kanta zan sake magana. Sunana dai Ibrahim Suleiman da bisa da dogara, shugaban karamar hukumar da deputy araba ciyawa. Babban matsalar da take faruwa wajen budget gaba ɗaya, wannan kalmar da Kura kuma yanzu ya zai an gada ya da majority leader yana nan zai yarda da ni, kuma da na tambaye shi. Ana wayan gari a je Ministry for Local Government ko ma a tafi majalisa ƙara budget, ciyaman ma bai san me aka yi budget ba. Talkless maganar ka kashe kuɗi kai PRS, ka yi manya-manya kwali 10 ko 20 a biya ka, wanda zai biya kan ma bai san me kai ba. A ƙa'ida mafi yawa mu a state ɗinmu, abin da muka fi aka turo mana takarda daga Ministry for Local Government, gaskiya ne tunanin ka mun ganta. Ba kowane ciyaman ne zai addressing ɗin takardar nan zuwa sakatare, sakatare ya tura darakta. Wani ma sai takardar ta ƙare yayinta, tunda mu da kuɗin gida ne, ciyaman ɗin bai je ofis ba. Saboda haka dole a neme shi a faɗa mar abin da ake ciki. Shi kuma shi zai umarci darakta ko sakatarensa a tara taro na duk HODs da speaker ya wakilci kansu, a tattauna wannan harkar, ga budget ta zo, za a yi budget, shi kenan, ya za a tattara demand ɗin. Mafi yawan ni na sani, kai na shaida ne, in ministry ta yi posting ɗin wakilanta su je a yi wannan town hall meeting ɗin, ba a samun an yi arrange. Wasu idan sun yi, daga iya ma'aikatan ne da kansiloli suke. To an yi defeating effort, aim ɗin ma an yi defeating ɗin shi. Amma idan kuka zauna Da wakilan kansila ije suka kawo wannan bai warkar ba, dole takardawa ake turawa hakimi. A select duk ƙungiyoyi waɗanda suke da rai, suke motsi, da an kira HOD community ɗin ya san su, wasu suna da rajista. Ake gayyatowa su kawo a rubuce, su karanta a town hall, a yi komai, information officer ya watsa. Wani yana taimakawa talakawa suna saurara su san cewa ana damuwa da bukatunsu. Amma na jan hankalin ku tun daga kan ciyawa har zuwa darakta kowaye, in dai kuka yadda kuka yi wannan kuma kuka saka a cikin budget, to a rinka ƙoƙari ko aiki uku ko huɗu ko biyar ana fita ana yi domin gaban ka kira wasu. Na gode.
Ga ya ce zai magana ba. Yaro ya ce ne zai magana.
Assalamu alaikum. Wato ni na ganin maganar budget. Zan iya tuna ko wani lokaci a wata shekara wani abu ya taso a wata ƙaramar hukuma wanda ba zan kira suna ba. Mafi yawanci, kamar yadda shugaban ALGON ya faɗa, kan shugabannin ƙananan hukumomi da ma'aikata wanda suka shafi harkar budget. Mun san kuna iya ƙoƙarin, kuma gwamnati insha Allah wannan karan inda akwai su ƙorafe-ƙorafe ma, kamar yadda permanent secretary ya faɗa cewar abubuwan da aka zo aka tattauna a kansu ya kamata ba wai a zo a yi wani abu ne a rubuta takardun a tafi a je a su ba, a yi amfani da su a fito da matsaloli. Domin akwai shugaban karamar hukumar da wani abu ya taso suke cewa an yi abu ma an gama, sai aka ce ai wannan budget a gurin da za a caji kuɗin nan ma babu, sai ce ai masa supplementary budget. Wanda irin wannan yana kawo matsaloli. Idan ana so aiki ya gyaru, mai girma permanent secretary, su ma ma'aikata wanda suke kula da wannan harkar na budget, akwai buƙatar haɗa tare da shugabannin ƙananan hukumomi da wakilci daga majalisa da shugabannin sassa na ma'aikatu domin a warware wannan matsalolin, domin su a ƙasa manya su wani abubuwan, wani abun za ka iya yin, amma za ka sai ya zo ba magana wai ka yi aiki ne ba a biya ka ba, a'a, magana ce ta kana yin aiki iya aikinka, sai ka ga ka je bangon ma da in ka je gaban shugaban karamar hukuma da takarda zai san in ya duba gani ce je kada duba ko zai ki tafiya aiki. Wani shugaban karamar hukuma yana zuwa, wani ma sai ba da no bai je ofis ba. Saboda haka magana budget magana ce ta gaskiya wanda za a sai a duba, ba ake kuɗin aka yi ba, neman su za a yi. Sai kana da ₦10 ka je ka aiki ₦100,000, tunanin ka ina za ka samu baya, ko kuma ba ka da shi ma, ko kuma kana da kuɗin an baka ka zo ka kashe su ma baka sani ba, ka tsakuri nan ka tsakuri can, wani abu ya taso emergency a ce ai lallai in abin nan bai shafi shugabanni ba sai ka ga an ajiye shi a gefe. Saboda haka ina ba da shawara ya kamata a shigo da gwamnati wannan buƙata domin su ma ma'aikatan su samu sukuni wurin gudanar da ayyukansu na welfare za su ɗauko.
Ba shi wannan ALGON yi magana.
Masu girma da suke kan high table, sauran yan uwana ma'aikata, assalamu alaikum. A sunana Comrade Abdullahi Muhammad Gwarzo, shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa reshen jihar Kano. A kamar yadda aka gabatar da takarda, gaskiya mu gaya wa kanmu gaskiya, kamar yadda shi a permanent secretary da kuma mai girma mataimakin ALGON na jihar Kano a dodar ya yi magana a nan gurin, ya ce dukkanin maɗaya muke. Ɗan kai daɗe, mai girma darakta da kai presenting paper, academically da kuma yadda tsari yake a jiha haka yake. Amma mu a ƙananan hukumomi akwai tasgaro, akwai challenges. Muna son a kalli wannan a kuma gaya za a gyara. Maganar budget preparation, certainly daga ministry za su aiko mana takarda. In an aiko, kamar yadda ya faɗa, wani shugaban ƙaramar hukuma zai riƙe takarda, wani zai sake ta. In an sake ta, tana bin matakan da ya gane, amma wani lokacin Watan wasu ƙananan hukumomin, mu a tsari na ƙaramar hukuma, ba za ka saki wannan proposal na budget ɗin ba sai ka kira council. Council sai ta zauna ta amince da wannan cewa kowanne councilor ya yi defending abin da ya zo daga ariyarsa. Amma mafi yawancin ƙananan hukumomi ba a yi. Me yasa ba a yi? Shugaban ƙaramar hukuma ne zai ba da umarni ya ce kaza a wani lokacin, a wannan ya ce ga yadda za a yi, haka za a yi. Wani kuma daga wajenmu ne, mu ma'aikata mu ne za mu ƙi sanda za a turo abu, ba za mu tashi yin aikin ba sai lokaci ya ƙure. Ministry tana cewa za a fara budget vetting rana kaza, sannan kaga ko ina ana gurguje, ana yi, ana yi dan a kai. Saboda aka kawo sulama da sauran mutane ba su san me aka yi ba. Duk budget ɗin ko da bai yi undergoing wannan ba, mu a local government level estimate, sorry, mu a local government level, to yana da matsala. Amma saboda majalisa tana blessing wannan abu, wannan shi sa yake zama as a legal entity, yake zama law, shi sa wancan abun yake toshe shi. Amma a bisa ka'ida, in an yi town hall, an yi mai duk ka collecting data ɗinka, you have to present it before your council, wanda ba a yi. Wannan yana ɗaya daga cikin dalili. Sannan abu na biyu shine, idan an yi abubuwan nan, wani lokacin abubuwan ma gaba ɗaya canja maka shi zai. Za ka je, za ka zo da buƙatun mutanen ka. Shi yasa ba a kiran town hall ɗin kamar yadda ya magana, domin in ka zo ka yi abu waccan shekarar, waccan shekarar ka sa mutane ka tara su, sun gaya ma abin da za a yi, kuma ka je an canza ba a yi ba. Yaushe ko ba za ka sake komawa gaban su? Wata ran sai an jefe ka. Wa'annan dalilan suna ɗaya daga cikin dalilan da yake sawa watan town hall ɗin yake wahala a wajenmu, domin shugaban ƙaramar hukuma da kansa zai ce ma last year an sa kaza, an sa kaza, wancan shekarar ba yi ba, wancan shekarar ma ba yi ba. In mun kira town hall ɗin nan, mutanen da suka kawo mana wannan abu, watan a wajen town hall ɗin nan akwai rigima, jifan maza, kowa ya san yadda siyasa ku. Yaya za a yi mai maganin abu? Shin za a fito da wani tsari da duk abin da aka sa in ya yi ko bai yi ba a rinka abin nan koko? Saboda in an zo wani lokacin a wajen vetting din za a kawo wasu abubuwa, za a ce ku je ku rage wannan abubuwan. Amu a aiki yana sake kawo mana tasgado, wanda ya kamata a samu wata hanya da za a yi maganin wannan, tun da budget ɗin nan dole kamata ya a ce duk abin da aka sa ana yi a kansa. Amma mafi yawanci gaskiya ba ma implementing abin da aka kawo. Wani ma bai san kuɗin nayi sun ƙare ba sai in auditors sun zo sun ba da observation, sannan ya san cewa kuɗi ma a aji kaza da aji kaza sun ƙare. Wanda ya kamata mu ma at our level, internal auditor da sauransu, mu rinka dubawa duk abin da aka kawo, duba head and subhead na wannan abin ya yake, akwai kuɗin ko babu? In babu kuɗin, mayar, ba da observation. To amma ranka ya dai sauran abin da yake shi, tunda ko wasu abubuwan cinye kuɗin suke yi, kuma ba ka da yadda za ka yi a kansu. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. A mai girma permanent secretary, na ji daɗin duka waɗannan abubuwan da suka faru, kuma su jami'an mu da ƙananan hukumomi duk suke faɗar wasu abubuwan. To, shi budget haka yake, to amma akwai wata dabara. Kuma da na san ba a fahimci abin ba gaba ɗaya kamar yadda ni presentation ɗin, to da Hausa zan muku dalla-dalla. Wannan tambayar da Perm Sec, ni ina ganin kamar ta fi komai sauƙi a kan stages ɗin nan na budget. Stages ɗin nan da muka yi outline ɗinsu guda huɗu ne kacal, amma kowanne akwai ayyukan da ake yi a ciki, kamar abu ne mai ‘ya'ya. Idan aka ce abu da aka ce formulation ko preparation, yadda ake shirya budget, to akwai ‘ya'yan ya ake shirya budget a ciki. ‘Ya'yan ya ake shirya budget, sai kun fara da wannan engagement ɗin, kun tare a junanku, kun sensitizing kanku, an fahimci abin, ina aka kusa, an yi town hall meeting, local government ministry ta ba da circular, an je an zauna da al'umma, an yi samu wannan information ɗin.
An zauna a local government level, an yi deliberation da shugabanni, sai a taho mataki na biyu, wanda shi ne ake kawo majalisa. A cikin majalisar nan na approval, na gaya muku ayyukan da ake yi majalisa shi ne wannan key consideration ɗin. Me da me da me in an kawo majalisa ake wa budget. Sannan mataki na uku shine na implementation, ya ma ake aiwatar da budget ɗin bayan majalisa ta gama wancan ayyukan ɗaya, biyu, uku, hudu, budget ya zama doka, ya dawo local government, me da me ake yi? Duka ma'aji sun sani. Shi da ya sa na ce a local government ba mu da haɗin kan ya aiki yake tafiya. PRS ba ta san me treasury take yi ba, PRS ba ta san me community take yi ba, PRS ba ta san me education take ba, PRS ba ta san me agric take yi ba. Kuma wakilin shi treasurer a matsayinsa na financial abu na local government bai san me yake faruwa ma a community ba, baya neman feedback daga wancan finance clerk ɗin da ya tura. To, magana ta gaskiya, idan muna so mu ci gaba, dole sai mun haɗa kai, dole sai mun wayarwa da kanmu kai, dole sai mun nemi ilimin ya za mu mu gyara. Magana ce ta gaskiya, wannan ba wai ta san rai ba. Kuma kamar yadda aka ce, ita a local government idan an sa project, duk umarni ne suke cika ta ba a yi. Shi ma akwai abin da muke kira, akwai strategy, akwai abin da muke kira budget lobby. Shi wannan budget lobby, shugabanni tun da presentation na ALGON nan, ciyamomi na local government sai su zauna da commissioner local government: "Kai shugaban, ka je ka zauna kai ma da shugaban gwamna. Mun gaji da yi wa al'umma a ƙarya ta cewa za mu yi musu aiki kaza, bai yi musu ba. Ku saka mana aiki ɗaya, biyu, uku a local government da kuɗin sa ya zama daidai gwargwado, wanda idan muka sa shi, idan muka ɗaga shi muka ce mun yi kaza, kowa zai yarda an yi." Shi ne budget lobby, commitment ne. Shi ne yasa yanzu wannan ƙa'ida da ministry ta sa muke so at least local government ta zama tana da guide rules, shi ne local government development plan ko local government framework. Idan ba kai plan ba ma, local government development plan, za ka iya yin local government framework ko na shekara 2 ne. Idan gwamnati ta zo da policy, misali auren zawarawa, misali baiwa yara aiki, to shi kenan, kowace local government su idan sun karɓo umarni daga kwamishina, su zauna a kan kansu su fara prioritizing yaya local government za ta aiwatar da shi. A yi ɗan ƙwarya-ƙwaryar plan wanda bai taka kara ya karya ba, yadda operation ɗinsa ko state za ta sa san rai, ita dai local government daga gurinta target ɗinta ba zai fiye ba. Kuma wannan target ɗin nata, in ta zo costing ɗinsa, shi za ta ba kuɗi. Kuma idan ta ba shi kuɗi, in ta ga dama sai ta raba shi biyu. Misali, gwamna ya fitar da policy a local government za a yi auren zawarawa 100. Kowace local government an ba ta ta ba da mata 10 ko mutum 10. To shi kenan, shi local government a cikin operational plan da zai yi, ciyaman sai ya ɗauki 50%, biyar. A cikin biyar ɗin nan ya costing ɗinsa a kan kansa, ya zama da cewar aza biyar ɗin ma da zai zo, zai zo intervention ne daga state ɗin ƙarfi za a yi mar a local government ɗinsa zai ciki. Wannan biyar ɗin shi ya san yana da objectivity a kansa, kuma ya nemi lobby, an ba shi approval. Saboda haka idan ya costing ɗin kuɗinsa, misali ya ɗauki kuɗi na uku a year ta farko, ya ɗauki kuɗin biyu a year ta ƙarshe, ba abin da zai distorting plan ɗinsa, kuma mutanensa ba za su ce bai yi wannan aikin. To, it happens muna da gaps a junanmu.
Local government, Allah ya ba ta mutane masu basira, masu ilimi, amma yadda za mu aiwatar da ilimin namu, a nan muke samun sarƙaƙiya. Guidance and counseling ne ba mu da shi? A'a, wani san rai muke sawa akan yadda za mu aiwatar da aikin? A'a, consultation ne ba ma yi a junanmu yadda za mu ci gaba? To duk sai ka rasa why. Amma akwai beautiful abubuwa da suke zuwa, amma sai ka ga at local government level abu ya zo an daƙile shi, while a state government level tun da direction da guideline, wanda bai kai local government chairman ba a authority. Kai fa is a recognized third tier of government by constitution. By constitution. Sai ka ga ya zo wani da yake darakta ko permanent secretary a state ya yi abin da shi local government chairman sai ya biyo ta hannunsa. Ba daidai ba ne. A cikin setting din, context setting din da matsala. We have to start educating ourselves ya processes din. Don haka wannan framework ya kamata ministry ta local government, ko ba za a yi local government development plan ba, a ce too ambitious ne na shekara 10 ko shekara 5, ku yi operational guideline wasu local government yadda zai ringa directing ɗin ƙananan hukumomi a duk wata doka da ta zo daga jiha, yadda za a yi operationalizing ɗinta, a yi strategy da za ta yi working a ƙasa, kuma a nemi ya za a aiwatar da ita. Saboda akwai a lot of gap, akwai gap gaskiya, akwai gap. Kuma dole ne yadda na gaya muku, wannan abubuwa da na gaya muku, mu participating, mu collaborating da junanmu. Idan ba fara shi muka yi ba, ba mu ci gaba ba. Yadda za a yi kana treasurer ba ka san me yake faruwa a community ba. Ba yadda za a yi kana chief financial abu na local government ba ka san me yake faruwa a education ba. Ba collaboration, ba neman data, ba wani abu. Ba yadda za ka yi kana PRS ka kasa coordinating komai. Idan aka ce ka ba da data ta kaza ko ya kaza yake ciki, ba ka sani ba. To gaskiya mu gyara, sai mun gyara, sai mun gyara aikin nan da kanmu zai ci gaba. Duk professionals da ake so a local government, wallahi da akwai su. Kawai missing gap ɗin yadda ake aiwatar da aiki ne kawai. Mun yadda da kuskure kuma mun ki gyarawa a kan kanmu. Why? To gaskiya wannan shi ne challenge ɗin da nake ganin irin waɗannan tarurrukan za su ƙara wayar mana da kai. Kuma idan mun samu gap a junan, garzayo ministry ya za ta ba mu mafita a cikin al'amuran. Assalamu alaikum.
Ana gaya muku a ga wannan ita ce senior PS ya amfani da experience ɗinsa na tsohon local government, ya jeho abu da duk abin da ya kamata a tambaya a masa. Ina ganin yanzu idan ya kawo da dukkan tsohon ya magana da director inspection, sai mu tafi ne taking second paper. Daga second paper da muka tea break, sai mu dawo mu ɗau last paper. Salamu alaikum.
Honorable members na State House Assembly, all members na High Table, yan uwa abokan aiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni a taƙaice abu biyu ne ke so magana. Na fuskanci kamar ne muke mu yi deviating from main content na abin da ake magana. Number one, shi wanda ya yi magana ta farko ya yi tambaya ko ana yin public hearing a local government level ko ba a yi, an shiga wani abu. Mai girma PS ya yi tambaya process da ake bi na maganar haɗa budget, nan ma na fuskanci so ake yi a shiga wani abu. So in a nutshell, abin da ke so ce shine, mai girma director budget, a local government, answer to your question shine muna yin wani abu da ake kira town hall meeting. Wannan town hall meeting shine daidai yake da public hearing. A wannan town hall meetings ana gayyatar category na mutane da yawa. One, ana gayyatar ƙungiyoyi Da professionals a wannan local government da ƙungiyoyi daban-daban, da ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyin 'yan boko, ƙungiyoyin 'yan jarida, duk wata, hatta irin people with disabilities, su ma suna da ƙungiyoyi, 'yan NAPEP da sauransu. Su ne irin mutane da ake gayyata, kowa ya zo ya bada input ɗinsa na abin da yake sha'awa ko a yi ko a mazaɓarsa ko a garinsu ko a local government. Wannan shi ne yadda mu muke operate a local government. Number two issue da wanda mai graphics ya tambaya, process na budget. Number one process a local government shine a baka call circular. Wannan call circular shi ne kamar guide, shi zai guide ɗin kowane head of PFS department ko ma'aji ko dai wanda zai prepare wannan budget. Ita tana tafiya tare da umarni ne iri da umarni ne da ake so a kasance. Ba za a ba wani ba za a ce maka ga abin da aka yi iya maki shi za ka yi budget kai. Sannan idan ka ga wannan call circulars, ka ga umarnin da aka baka a wannan shekarar, ba lalle yana varying from shekara to shekara ko call circulars. Sannan sai kuma a zo shi budget ana yin su ne into two or three classes. Ma'ana shi ne akwai abin da ake cewa recurrent expenditure, akwai kuma capital expenditure. Out of wannan recurrent expenditure shine muke da personnel cost, muke da kuma da overhead cost. Duk wa'annan ka haɗe su, su ne suke baka recurrent expenditure ɗinka. So da haka mafi akasari mu ma'aikata mu ne muke preparing na recurrent expenditure da farko, because kowane department za su kawo wani abu da muke cewa nominal roll. Wannan nominal roll shine abin da ya shafi ma'aikata. Wannan ɗan gidan level 2 ne, kana da mutum kaza, yan level 4 mutum kaza ne, yan level 7 mutum kaza ne, da haka da haka har level 16, kowa da albashinsa da allowances ɗinsa. Idan ma akwai vacancy da ake so, ana so za a ɗauki ma'aikata a wannan particular department, a wannan cikin wannan nominal roll, a nan ne inda ake indicating cewa akwai buƙatar manpower na ma'aikata mutum kaza, yan level kaza misali. Sannan sai overhead. Overhead cost shine abubuwanmu na day to day running na local government. Wannan kuma head of department su ne suke zama da mai preparing budget. A ɗauko maka last year nawa aka yi maka approving a wannan head ko a wannan quarter, kuma nawa kai expending, nawa aka ci a wannan ajin. Idan an cinye wannan kuɗin, misali kuɗin da aka ware na 2023 ya zama to an yi exhausted ɗinsa, to kaga next year 2024 kamata ya ce an ƙara kuɗi kenan. Idan kuma ba a yi komai a wajen, misali ba a yi much expenditure a wannan ba, wannan kuma sai a ga ina ne inda yake da muhimmanci, sai a rage wani wajen da a ƙara wani. Haka ake preparing ɗin recurrent expenditure. A wajen wannan town hall meeting, mostly abubuwan da ake zuwa da shi su ne abubuwan da suka shafi capital projects. Mutane za su kowa, waɗannan ƙungiyoyi da ne da na bayani, kowa zai zo da irin bukatunsa da abin da yake so a yi a community ɗinsu. Sannan idan aka kawo, sai kuma a zo a zauna a council. Su ma council a matsayinsu na elected representatives na mutane, su ma za su zo da bukatun mutanensu waɗanda ba su samu damar zuwa wajen wannan town hall meeting ba. Idan aka yi wannan, za a zo shi kenan, sai a zo kuma a yi compiling. In aka compiling, za a ga cewa mazaɓa kaza suna buƙatar kaza, mazaɓa kaza suna buƙatar kaza. Sai council sai ta zauna, sai a yi approving wannan maganar capital expenditure. Daga lokacin da head of department concern, musamman head of PRS, ya gama haɗa wannan information, sai kuma muga takarda daga ministry wacce ake zuwa yin vetting. Wannan vetting, idan an zo vetting, wani wajen ana ƙarawa abin da kuka yi proposal, wani wurin kuma a rage. Da haka da haka sai a fidda figure guda ɗaya wacce ministry ta gamsu wannan shine abin da ya kamata a ce ya fito a matsayin budget ɗin da wannan shekara. Idan aka gama wannan, aka ba ku recommendation ko approval ta ministry, next shine za a sa muku rana da za ku tafi state House of Assembly. Shi ma za ku sake zuwa ne da proposed estimate still, because sai lokacin da majalisa ta zauna da ta gama amincewa haka, wannan shi ne zai baka damar samun approved estimate. Saboda haka kowace local government za ta je ta da shugabanni na lokacin, da chairman, da DPM, da ma'aji, da HOD PMS, da duk wanda zai iya taimakawa a wannan wajen. Za ku je ku baje wannan budget cewa ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ga abin da ku shirya, ga abin da ku shirya, ga abin da ku shirya. From there, idan majalisa ta amince da wannan, shi kenan, sai ta zauna a yi deliberating, a ce an ba da approval ta wannan budget na wannan shekara. Later za su yi convey takarda daga majalisa zuwa Ministry of Local Government cewa an ba da approval na budget na wannan shekara. Sai kuma kowane HOD PMS ya zo kuma a sai a je a siyo da littattafai, relevant books of accounts, irin su DBS ne, SFX ne, da sauran other abubuwa da suka shafi record. Kowanne sai ya yi update record ɗinsa, ya buɗe sabon record na wannan shekara, sai a ci gaba da aiki. Wannan shi ne yadda mu ake processing na annual budget, annual estimate a local government level. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni concern ɗina a nan shi ne a wajen budget reporting. Budget reporting shi yake translating to financial statement na kowace shekara. Abin da muke fama da shi a yanzu ma da yake mana verification na annual accounts na 2021-2022 shine submissions ɗin baya tailoring from one local government to another. Idan ka ɗauko budget ɗin Kunci misali, ka haɗa shi da Nasarawa, sai ka samu differences, sai ka rasa ina ake samu wannan. Kuma idan za ka yi reporting, harmonized reporting ake, saboda IPSAS muke amfani da shi ne, International Public Sector Accounting Standards ake amfani da shi. So ya kamata a ce budget ɗin ya zama iri ɗaya. Inda za mu samu difference a budget shine a wajen capital. Kowace local government akwai locations da akwai abin da sa za ta yi a wannan, anan ake samun difference. Amma shi kansa codes ɗin da ake caji da are the same code, kawai narrations ne yake canzawa. So codes ɗin gaskiya da are different. In ka ɗauko codes da yake Kunci aka yi reporting na current expenditure su, in ka duba ta wata local government, sai ga ba daidai ba ne. So ni na rasa ina ake samun wannan problem na rashin harmonization na wannan budget na local government. Shi ne problem ɗina a yanzu. Yanzu muna ƙoƙari ne verify accounts, amma this is our headache. Mun rasa yadda za mu yi da shi. Saboda haka dole dole da Allah da Annabi mu ƙoƙari with this seminar da aka yi, ya kamata a ce kowa ya yi coming to board, an samu harmonized budget saboda reporting ɗin ya zama standard. Thank you very much.
Mai girma Auditor General, haka ne za a ci gaba da haƙuri da mu. Gaskiya still muna buƙatar more and more training. Kuma we san ma da fitowa abin nan can aka yi aka karɓa ake copy. So a ci gaba da haƙuri da mutanen mu haka, in Allah da haza kowa zai iya. Director Inspection. Ɗauki wannan ga.
Ba ta yi sa wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma wakilin gwamna, SA na ƙananan hukumomi, shugaban kwamitin ƙananan majalisa, majority leader da sauran 'yan majalisa, auditor general, shugaban ALGON, sauran daraktoci na ministry da table, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A lot has been said with regard to the paper just presented by the presenter, but I have two key points to shed light or to remind us on the preparation of annual estimate or annual budget.
Challenges has been mentioned by the presenter, permanent secretary, and chairman of ALGON as well. Sir, to me, the most aspect of budget preparation at local government level is unrealistic estimates. This issue of unrealistic estimates is a worrisome issue. It's like we don't reflect back to our records related to our receipts, being it external or internal. You cannot plan your actions without referring back to your previous experience. That is, what and what have you received, and what are the sources that you generated that income of the local government? When you received from your statutory
Ga su suna ta hira su.
Role ɗin nan ya zama na wajibi ka yi shi yadda ya dace, ka yi tanadin da ya dace, kuma ka yi reporting ɗinsa yadda ya dace. Dukkanin wata expenditure da ta kan yi kutse, na yi amfani da wannan kalmar ne saboda ƙananan hukumomi sukan ci kila ba ta cikin tanadinsu. A cikin tsarin kasafin kuɗin nan na kowace ƙaramar hukuma, dole akwai wurare na ɓoyewa. Kuma ba na tunanin a nan akwai wanda bai san ire-iren waɗannan wurare da zai laɓe ya yi adequate provisions na abin da zai accommodating ƙila irin waɗannan undisclosed abubuwan da ka iya taso masa ba, bare idan buƙata ta zo ya rasa inda zai sa shi. So idan har muka yi ƙoƙarin yin tanade-tanade a irin waɗannan Wurare zai magance mana me muke yi, domin ba na jin akwai wai a cikin ɗakin nan akwai mahukunta kuma su tari sun san wayannan abubuwa da suke faruwa. Amma duk abin da kake yi, akwai factors ɗin da are external wanda are beyond your control, ba za ka iya hana su su faru ba, kuma wasu ma baka san da su ba, nau'i ne na shugabanci zai taso da su on the process na a magance wannan abun, kuma akwai cost implication tare da shi. To tunda da akwai cost implication, dole kuma a aiwatar da shi, dole a samu gurbin da za a kashe shi. So ina kira ne a gare mu baki ɗaya, duba da irin paper da aka gabatar, paper ce wadda ba wai iyakan mu ta tsaya ba. Aikin da aka tattauna a kansa aiki ne wanda ya shafi rayuwar al'umma na ƙananan hukumomi 44, domin sai mun yi shi daidai sannan muke sa ran a samu daidai a wajen aiwatarwar a ƙananan hukumomi. Kuma dukkan matakan da muke occupying matakai ne da suke mun cancanci mu san wayannan matsalolin, tunda abu ne da ya faru ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kana taho da su. So akwai buƙatar faɗaɗa tunani a samar da wani systematic way wanda za a dinga accommodating wayannan abubuwan da za su zama tarihi ne a sun wuce, an daina maganin cewar ko rashin ƙwarewa ce ta ma'aikata ko son zuciya ne na ma'aikata yake haifar da su, tunda waɗannan abubuwan are natural kuma za su faru, kuma you cannot avoid it. So wannan shine kiran da nake so na tuna mana. Duk sanda muka zo za mu yi a duk shekara, akan yi magana ko da a kan circular nan cewa a yi realistic estimate, wanda realistic estimate ɗin nan da yawa mukan sauka daga wannan gwadaban, kuma shi ne a ƙarshe yake haifar da irin abin da yanzu Auditor General yake observing a tare da mu. Sannan su kankin kansu coding system ɗin, akwai buƙatar mu familiarizing kanmu da su tun daga wajen revenues ɗin nan. An yi classifying ɗinsu, duk da na ga akwai paper ta gaba wadda za ta yi magana akan chart of accounts ɗin nan. Idan ta zo za ta bayyana yadda ake yi a samar da waɗannan codes ɗin, da yadda suka faru, da abubuwan da ka haɗa suka baka wannan abu. Idan yan revenue mobilization so tari suka zo ƙaramar hukuma aiki, za a ga suna cewa ba ma reporting sources ɗin da muke expenditure a kai. Wannan sources da ba ma reporting, abinda suke magana a kai shine ba ka yi musu bayanin kuɗin nan daga statutory allocation ka kashe ko kuwa daga IGR ɗinka ka kashe, wanda code ɗinka da ka rubuta a cikin payment voucher ka shi yake nuna daga ina ne wannan kuɗin source ɗinsu, ta ina suka samu, ta ina aka kashe su. Amma na san an zo paper ta gaba likely a samu wayannan abubuwa, kuma duka yana daga cikin component na budget ɗin nan. So that ina kira da paper da za a yi mu mayar da hankali a kanta, domin ita ce abin da ya fi wahalar da mu, wannan codes ɗin na budget ɗin. Salamu alaikum.
Alhamdulillah. It's almost dai gaskiya an yi exhausting abubuwan da ya kamata a ce an tattauna ko an fito da abubuwa sosai. Abu na farko da ya kamata ma mu yi magana shi ne wannan duk abubuwan da muke magana su challenges ne da yake tattare da budget, kuma ya kamata a ce su ake capture a communique. To ya kamata a ce communique ko a ce sun yi noting waɗannan abubuwa. Da wannan zai kira ni forum da na PRS da na internal auditors su ba mu mutum biyu yanzu, kuma su haɗu su fara tunanin fito da communique. Announcement na ƙarshe da nake so in shi ne, duk shekara ana observing wani abu, ana ɗan samun mathematical aikin abin nan matsala wajen budget, kuma ya kamata a ce an wuce wannan wurin. An yi kira da su masu shirya budget cewa a daina zuwa business center ana buga wanda za ka zo ka buga, in ka Google calculation sai ga tarawa ba ta baka daidai ba. Ana ta kira cewa a koma kan Excel. Duk abin da kai shi da Excel za ka samu mathematical accuracy. Wannan shi ne kiran da aka ce a yi. Abu na ƙarshe, tun da lokaci ya yi, daga wannan za mu tashi mu tafi a je a yi tea break. Idan an yi tea break, minti 30 da ya isa a gama tea break. An gama, za mu dawo mu taking second paper, wacce ita kuma dama gaba ɗaya budget ɗin na National Chart of Account za a baje, zai zo yi mana bayani in toto. Daga nan idan an je an yi lunch an dawo, za mu taking last paper. Babu mamaki su manyan na high table ɗin suna da abubuwa wai ka, amma dai mu dai za mu zauna nan mai exhaust abin da ya kamata mu exhaust. A announcement na ƙarshe, da gobe shi ne rana ta departure, rana ta biyu, za mu nemi su 'yan hotels da aka ba su a hurumin yi mana abinci da breakfast da yin lunch. Za mu gaya musu za mu zo nan ne mu ɗauki tea break da bayan an yi break da safe. Sannan mun ce su yi mana abinci mu na lunch a take away pack, wanda ko da mutum zai tafi da wuri zai iya ɗaukar abinci ya abin nan. To wannan shi ne dai announcement na ƙarshe da za mu. Mun ba da minti 30, yanzu za a je a yi tea break a dawo.